Dab da a fara gudanar da zanga-zanga a Najeriya, an samu wata sabuwar waƙa da aka yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a daidai wannan gaɓar, wacce take nuna godiya da jinjina ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da samarwa da talakawan Najeriya 'yanci da ya yi.
Tinubu ya gama mana aiki, ba batun ɓoyo.
Ƙananan hukumomi ruhin
Yanzu talauci kyaram, yunwa kyaram, kana security daram dam dam, 'yanci daram.
Dauda Kahutu Rarara kenan, kamar yadda kuka fara ji cikin sabuwar waƙarsa da ya sake ta a cikin wannan dare na ranar Juma'a 26 ga watan 7 na shekarar 2027. Wanda kafin sakin wannan waƙar aka yi fira da shi a cikin wannan makon da muke bankwana, ya tabbatar da cewar zanga-zangar da ake shiryawa ta ƙarya ce, wasu 'yan siyasa ne suka shirya domin cin dunduniyar gwamnati. Da haka waƙa ma zai yi sabuwa dal wacce zai yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mai taken "Yabon Gwani Ya Zama Dole", wanda kuma ya fara sakin wannan a daidai wannan gaɓar, wacce ake wa take da lakabin wato "Ruhin ƙananan hukumomi a Najeriya ya dawo", kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya siya wa al'ummar Najeriya 'yanci, musamman ma talakawa. Ku dai shakata da wannan waƙa.
An da suka bani sautin jika hantar talakawa. Ƙananan hukumomi ruhin su ya dawo.
Bola Tinubu ya sai mana 'yanci talakawa. Yanzu arziki zai riƙa yawo gidan kowa.
Najeriya ƙasa ta, ku fito, garkuwa ya zo.
Murna talakawa, murna talakawa.
Bola Tinubu ya tabbata tun yanzu jan gwarzo.
Ƙananan hukumomi ruhin su ya dawo.
A masu tsaye gumin wa cika tashi ga sai kun zo.
Murna talakawa, murna talakawa.
Bola Tinubu ya jaddada 'yancin talakawa.
Murna talakawa, murna talakawa.
Ƙananan hukumomi ruhin su ya dawo.
Bola Tinubu ya sai mana 'yanci talakawa. Yanzu arziki zai riƙa yawo gidan kowa.
Jama'a, ina gwanin wani ganawa mai gida Bola.
Murna talakawa, murna talakawa.
A faɗa a tabbatar masu da shi gaskiya zalla.
Ƙananan hukumomi ruhin su ya
Ya shuka ya zo ya nome mana ta nuna sai balla.
Murna talakawa, murna talakawa.
Ƙananan hukumomi ta rikin talakawa.
Tuni dai al'umma a Najeriya suka fara tofa albarkacin bakinsu kan fitar wannan sabuwar waƙar, wanda da yawa suke kalla a daidai lokacin da ake matsi, ake yunƙurin nuna wa gwamnatin cewar ana wani halin ha'ula'i. Daidai lokacin mawaƙin yake ƙoƙarin nuna wa gwamnati cewar ta yi daidai, yana mai yaba mata da irin matakai da kuma abubuwan da take gudanarwa da yadda Najeriya take tafiya. Na da yawa ke ci gaba da tofa albarkacinsu da bayyana Allah wadai da wannan sabuwar waƙa ta yaba wa shugaban ƙasa. Sai dai wasu na ganin cewar babu haɗi tsakanin shirin zanga-zanga da ake yi ko halin da Najeriya take ciki da kuma wannan waƙa ta yaba shugaban ƙasa kan batun ƙananan hukumomi. Domin kuwa lalle ya zama wajibi tilas a yaba masa kan batun ƙananan hukumomi bisa rawar da ya taka musu. Sai dai kai ko ku ko ke da kuke kallon mu a matsayinku na 'yan Najeriya, cikin wannan labarai me za ku iya cewa game da wannan waƙa da kuma halin da Najeriya take ciki? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.